Samu ko awa 6 dai zai isa. In muka yi zo da wuri ƙarfe 8 muka fara, zuwa azahar aka yi sallah aka dawo, zuwa la'asar za a iya ƙarasa. Zai taimaka, yana taimakawa masu yin tafsiri da masu sauraron tafsiri ma. Dan shi ma mai saurari ya kamata ya san me ake gaya masa, ba kawai ka zauna kana ji ba. Ko mun ce dama tafsiri kala shida ne. Tafsiri kala shida ne. Akwai tafsirin Qur'an bil Qur'ani. Wata aya ta fassara wata aya. Shi Alqur'ani ban mamakin sa shine daga suratul Fatiha zuwa suratul Nas abu ɗaya kake karanta, duk magana Allah ce. Idan ta wani guri ta yi ta tsuke, ta wani guri sai ta faɗaɗa. Yanzu a cikin Alqur'ani an ce maka siratal lazina an'amta alaihim. An baka a dunkule ne tafarkin wanda aka yi musu ni'ima. Su waye? Kaga ba a gaya maka su a suratul Fatiha. Amma in ka tafi suratul Nisa sai a gaya maka ɓangare huɗu ne, ko aji huɗu ne, ko kilas huɗu ne waɗanda aka yi musu ni'iman nan. Minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina. Kaga Qur'ani ya tsuke maka a can, ya gaya maka allazina an'amta alaihim, waɗanda aka yi musu ni'ima. Su waye? Sai ce annabawa ne da siddiƙai da shahidai da salihai. Maliki yawmiddin, maliki yawmiddin. To me yawmiddin? Addin din sai ya ce wa ma adaraka ma yawmiddin. Can da ya ce maka yawmiddin, sai ya ce maka can kuma ka san waye yaushe ne yawmiddin? Thumma ma adaraka ma yawmiddin. Sai ya ce yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a. In baka san yawmiddin ba to ka koma cikin suratul Inshiqaq, sai ta maka bayanin yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a. Wal amru yawma idhil lillah. To al amru yawma idhil lillah me ake nufi? Limanil mulku yawma lillahi alwahid alqahhar. Sai wata aya ta fassara maka wancan ranar da ba wanda yake da iko, to lillahi alwahid alqahhar, an mulkin yana hannun Allah ne. To kaga shine tafsirul qur'ani bil qur'an. A dinga ɗauko wasu ayoyi suna taimakawa wajen fassara da fahimtar wasu ayoyi. Sai tafsirul qur'ani bis sunna. Sunna ɗin nan kashi uku ce. Akwai as-sunna al-qawliya, al-fi'liya, at-taqririyya. Idan mutum ya ɗauko wata aya ba zai gane ta ƙarara ba sai ya yi amfani da wani hadisi ko wani asar zai gane ayar. Misali, ayar da ta zo cewa a cikin suratul Lan'ami ne ko? Allazina amanu walam yalbisu imanahum bi zulmin. Idan ka ɗauki wannan aya a zahirinta baka nemo tafsirinta ba, to da kyar ka samu ɗan aljanna. To da Allah ta yi allazina amanu, wanda suka yi imani, walam yalbisu imanahum bi zulmin, ba su gauraya imaninsu da kowane irin zalunci ba, domin zulmin na kira ce fi siyakin nafi fata ummu jami'al zulm, aqsamuhu, anwa'uhu, qaliluhu, kasiruhu, dikkahu, jilluhu, duka ya shiga. Sai ce walaka lahumul amnu, su kadai suke da aminci, wa hum muhtadun, kuma su kadai ne shiryayyu. Sai sahabbai suka ce ayyuna lam yuzlim nafsahu ya rasulullah, aka bi zahirin wannan aya wa zai wuce kenan? Waye bai taba yi wa kansa zalunci ko babba ko ƙarami ko na kusa ko na nesa ba? Sai annabi ya ce ai ku fahimta ba. Az-zulmu a nan ana nufin shirka kawai, ita kadai ce take ruguza duk aiki gaba ɗaya. Sai ce ku koma cikin suratul, ku gaya musu tafsirul qur'ani bil qur'ani, ku koma cikin suratul luqman, a ya ce masa ya bunayya la tushrik billah, ɗana kakkai shirka. Sai ce inna shirka la zulmun azimun, ita shirka shine zalunci mai girma. To wannan walam yalbisu imanahum bi zulmin, az-zulmu a nan yana nufin zulmun azimun, shine shirka. In ba da wannan hadisin ba, ba za a gane wannan ayar ba. To kaga tafsirul qur'ani kenan bis sunna. Aqimus sala, ku tsaye ku yi sallah. To ya za ku yi sallah? Ga umarni ya zo a yi sallah. Kalman sallah tana ɗaukan addu'a zalla. Kalman sallah tana ɗaukan wani abu da za ka faɗa da baki ko wani abu da za a aikata da gaɓai. To me wannan abu? Sai da annabi ya sallah ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Sallar da Allah yake so ku ga yadda nake sai ku yi. To da ba dan annabi sallah ya aikata sallah aikace ba, da baka san yadda za ka yi sallah ba, sai dai kowa ya tasa daban, tunda ba kala ɗaya. Wa atu zakata, ku fidda zakka. Me da me za a fitar wa zakka? Yaushe ake fitar da zakka? Duk ba wannan alkur'ani. Gwargwadon nawa za a fitar, in ya kai gwargwadon nawa a bawa, ta faɗi wanda za a ba a wata sura. Innama sadaqatu lil fuqara, ta faɗi nau'i takwas, amma nawa ne za a fitar zai kai a fitar da zakka?
A cikin me da me za a fitar zakka kuma? Kaga wannan sai da annabi sai ya aikata. Alhajju ashhurun ma'lumat. Wata, wato alhajju haji ashhurun watanni ne, ba wata ɗaya ba ne. Ma'lumatun kuma sanannu. To waɗanne ne watannin sanannu? Ina suke? Ina watannin suke sanannu? Da wane wata, da wane wata, da wane wata? An ka bi Qur'ani tun daga suratul Fatiha zuwa suratul Nasi, babu inda aka kama sunan wani wata ko ƙwaya ɗaya sai Ramadana. To ya zaka gano ashhurun ɗin nan da Allah ya ce dole dolan ka ko ka ko ka so ba za ka iya bayyana watannin nan ba, duk watan da ka faɗa za a iya cewa ba haka ba ne. To ya za a gano su cewa Shawwal ne da Zulqa'ada da Zulhajji, bayan Alƙur'ani bai zo da sunan wani wata sunansa Shawwal ba? A cikin Alƙur'ani babu sunan wata mai suna Al-Muharram, babu wani wata mai suna Shawwal ko Zulqa'adati ko Zulhajji, duk ba a kama waɗannan sunayen watannin ba. To kuma ya za a gane cewa a wane wata ma za a yi hajjin? Watan hajjin wanne ne? In ka ce Zulqa'ada ne, da wace hujja Alƙur'ani? In ka ce Zulhajji ne, da wace hujja? Tunda Qur'ani bai ambaci ta kawai ta yi ashhur ma'lumat. Hajji sai an yi watanni ana yi. Ya za ka kai watanni kana hajji bayan ku a wata ɗaya ake? To wannan kaga dole sai da me? Sai da hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi. To shine tafsirul Qur'ani bis sunna. Shi ma misalansa yafi dubu. Ayoyin da ba za su fassaru ba duk inda ka kai ga zagaye zagayenka, sai ka koma yadda annabi ya aikata su. To sannan tafsirul Qur'ani bi aqwalis sahaba. Su sahabbai ɗin nan da a gaban su aka saukar da Qur'ani, yaran su ne kuma a gaban su aka saukar, kuma da su yake magana. Yayi wallazina amanu nan 88 ce ko da tara, duk da su take magana. To akwai abin da ba yadda za ka yi komai fasaharka da iya larabcinka da ƙwarewarka ka fahimci wannan abin, sai ka koma zamanin da aka saukar. Ma ja'ala lahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala hamin. Ko za a sa wuƙa a sa ka gabas a yanka ka, ba za ka iya fassara abin nan huɗu wallahi sai da sahabbai.
Kuma ta yi suke wani abu. Kuma ta suna tafiya wani abu.
To, saboda a zamanin sa ake abin, ba zamanin da aka yi wannan abin sai zamanin sahabbai. Ba wanda zaka tambaya a duniya, ma ja'alallahu min bahiratin, me bahira? Duniya ba wanda zai iya gaya maka bahira sai wanda yake cikin zamanin. Wani abu kuka mayar kuka sa masa suna bahira? Wala sa'ibatin wala wasilatin wala ham walakin allazina kafaru yaftaruna ala allahi alkadhiba. Ƙaryar da suka wa Allah kan abu hudun nan, to me abu hudun? Da me ya me fasara su? Ka gani? Dole sai an ce to kai sahabi, wai me kuke kira bahira har Allah ya ce ku masa ƙarya? Zai ce yawwa, dabba ce idan ta haihu, in ta haifi ‘ya'ya maza so kaza, ‘ya'ya mata so kaza, to sai mu ce wannan ta yanci kanta, ba za a yanka ta ba, za a ci naman ta ba. Wannan ma dabba ce, ita kuma ta haifi maza so kaza, mata so kaza, ita ma sai mu ce mun canfa ta, ba za a ci naman ta ba. Duk magana ne akan dabbobi waɗannan, amma wajen haihuwar dabbobin da suke yadda suke haihuwa, sai su kai wani yanayin da in sun haifi mata ko sun haifi maza ko sun tayi maza kaɗai ko sun tayi mata kaɗai, ko kuma wannan tayi maza tayi mace tayi namiji tayi mace, sai a ce wannan ta yanci kanta saboda ta yi haihuwa kaza. To sunan kowace da dalilin da yasa ake kiranta da wannan sunan, ba yadda za ka yi kaga wannan a duk faɗin duniya sai ka koma waɗanda aka saukar da Ƙur'ani a zamanin su, su za su yi maka bayanin abin da suke yi. Kamar mu ne a cikin Hausawa, akwai al'adun da in kai ba Bahaushe ba ne ba ka taɓa gane su ba. In kana son fassara sai dai ka dawo cikin Hausa. Yanzu aka ce tukuɗi, tukuɗi ai wani abu ne da ake yi. In ka je ka samu wanda ba Bahaushe ba ka ce masa tukuɗi, bai san ma me tukuɗin ba, sannan bai ma san da me da me ake haɗa abu a kira shi tukuɗi ba. Bahaushe ai bai san tukuɗi ba. To saboda haka kaga al'adu da yare da gurin zama da yadda abu ya faru yakan taimaka ka san fassara abin. To shine tafsirul Qur'ani bis sahabati. Su kansu sahabban In an faci wani abin sai mutum ya zo ba a area sa babu wannan, sai ya ji ya samu ɗan area ya tambaye shi. Wa faki hatan wa abba. Sai na baka ya ce kai wa mai abba ne? Sai wani balaraban kawai ya ce wajen kiwo. Ba abba ba abba na baba ba, ya ce wajen kiwo inda dabbobi suke kiwo. Shine Allah ya ce wa faki hatan, ga kayan marmari nan, wa abba ga gurin kiwo nan an sa ciyawa ta yi lim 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 lim, ba wanda ya shuka ta a duniya, ba wani iri, haka kawai take fitowa kawai dabbobi su ci su rayu. Kuma Allah ya ci cuɗanya kala kala, wannan za ta ba dabba kaza, wannan za ta ba ta madara, wannan za ta ba ta nono, wannan za ta ƙarfafa kashinta. Duk wani sinadari da vitamin kala kala Allah ya saka a cikin ciyayi nan domin dabbobi su ci. Dan ba wanda yake wani irin ciyawa da zaka je ka yi yaɗa kafin ciyawa ta fito. Kawai ganin ta kake ta fito, ba wanda ya shuka ta. Saboda Allah ya ci da dabbobi. Shine ya ce wa abba.
Ba a kamar taki ko.
Sai ya ce mata allakum, shi na farkon mata allakum, na biyun kuma wali an'amikum. Ku ku ci wannan faki hatan, su kuma dabbobin ku su ci abba. In ba ka hada da sahabbai ba za ka gane wannan. To shine kuma sai tafsirul Qur'ani bi aqwalit tabi'ina, at-tabi'ina allazina ta'allamu min as-sahaba wa sahaba ta'allamu min an-nabi sallallahu alaihi wasallam, nabi ta'allama min Jibril, Jibril min Allah. To tabi'ina waɗanda wani zai je ya zauna kamar Mujahid, shekararsa 20 ya a shekarar sauka 20 yayi a gaban Abdullahi dan Abbas ta Alqur'ani. Ya sauka ya dawo, ya sauka ya dawo, ya sauka ya dawo, ya sauka ya dawo, ya sauka 20. Kowace yana tambayar sa wai wannan me ake nufi, wannan me ake nufi. A kowace sauka sai ya ji wani sabon abin da sai ya sake tambaya. Irin su Abdullahi Abdurrahman Sulami wanda ya ce da aya goma goma muka haddace Alqur'ani saboda ba ma tafiya ba fassara. Mu ma yanzu ne yasa zaki samu mahaddata da gaggawa saboda ba haɗa da aiki da fassara. An cire abu biyu shi yasa hadda take sauri. Kai an ce sahabi ya shekara 10 bai haddace Qur'ani ba, wai kwakwalwar ce babu ba. Tafiya yake uku. Yana tafiya yana karanta saƙon, yana ɗabbakawa kuma yana fassarawa. Ko yanzu aka ce kowa sai an dinga haɗo masa da fassara da aiki, yadda in ya sauke Qur'ani ya zama Qur'anin, Qur'ani ya zama shi. In an kalli halinsa za ga halin Qur'ani, an ga ɗabi'arsa za ga ɗabi'ar Qur'ani. Kuma kowace aya kai Alaramma fa kubukibu fiha, me asalin kalman kaba kaba, yukabu kibu kabkabatan wa kibkaban, me ma'anarta a harshen Larabci, me ma'anarta kuma a tafsiri. Kaga kuma kana tilawa kuma ba wannan, to wato sai a ce to yanzu a cikin uku ne karɓi ɗaya.
Saura biyu.
Zara biyu kuma sun fi wahala, sun fi na farkon wahala. To shi yasa su tabi'ai suka ce da aya goma goma muka yi sauka. In ka je aka rubuta ma aya 10 a allo ko a takarda, to sai kowace aya sai ka je ka san fassararta, ka bi ɗaiɗaikun kalmomi. Shi yasa aka yi garibul Qur'ani a idan a hutar da mu. Garibul Qur'ani nan wani yayi baiti 1000. Duk wata kalma da take da wahalar ganewa Alqur'ani ya ware ta yi musu baiti 1000. Sunansa Alfiyatu Garibul Qur'an. Baiti 1000 da zai gaya maka garibul Qur'an, kalmomin Qur'ani waɗanda suke da wahalar ganewa. Sannan akwai su'al da Abdullahi dan Abbas ya ma wannan a cikin Imam Suyuti a cikin Al-Itqan ya kawo, yana tambayar sa shin hal ta'riful arabu zalika, wannan kalmar arabu ta sai ce ƙwarai, wa fi baiti kaza, ai wane ya ce kaza, wane ya ce kaza. To sai da su Imra'ul Qais da sai aka tattaro su aka aje su domin su taimaka wajen ƙara fahimta Alqur'ani, tunda yaran su ne. Su ma guzawa ne amma yaran su ne, ba yadda za a yi da su. To kaga shi kuma tafsirul Qur'ani birruju ila kutubil lugha al-muwassaqa, sanin fasarar Qur'ani ta hanyar komawa kamar kaswara, farrat min kaswara. An duba duk Larabawa in sun ce kaswara to ɗayan biyu ne, ko arrami ko al'asad, ko dai suna nufin ƙwararren maharbi ko kuma zaki. Haka suka fassara kaswara. Da aka ce farrat min kaswara, tana gudun mai harbi ko tana gudun zaki, kowanne kuma ta gani gudun take yi,
Wanne matsala ne?
kowanne matsala ne. To kaga lugha ce za ta taimaka wajen tantance wancan da wannan. Judadun bidun wa humuru mukhtalif wa garabi sud. Garabib da sud duk baki ne, garabib baki ne, sud baki ne. To me yasa aka hada su? Saboda akwai mai baki baki, akwai mai baki kirin, akwai mai baki wilin, akwai mai baki sudik, akwai mai baki dilim.
To wannan shi kuma lugha ce za ta taimaka. Sai kuma tafsirin Qur'an na shida, bin ra'ayi wal ijtihadi. Tafsiri bin ra'ayi wal ijtihad shine kuma wanda zaka ji mutum yayi istinbadi, ya ciro wata mas'ala ƙarƙashin wata aya, sawa'un aya ce mai magana akan labari ko kuma aya ce mai magana akan ahkam, sai a fito da wani hukunci ƙarƙashin wannan ayar. Yanzu kamar a zamanin Annabi Suleiman, yin tamasil baya cikin ni'ima ce, wai ai amanu lahu ma yasha'u min mahariba wa tamathila wa jifanin kal jawabi wa qudurir rasiyat i'malu ala Dauda shukra wa qalilun min ibadiy shakur. Su kaga cikin ni'imar da Allah ya musu ma ana yi musu butun butumi, sai mutum ya zo a yi masa butun butumin sa ya je ya sa. Mu kuma a shari'ar mu an soke butun butumi, yanzu ba za ka je a maka butun butumin ka a zo a sa ba, shari'a ta hana. Amma kaga shi amalu lahu ma yasha'u min mahariba, kayan yaƙi wata mathila da butun butumi da manyan tukwane na dafa abinci. To kaga luga kenan. War ra'ayi wal ijtihad. To shi yasa ana tafsiri kai ma kaji inda mutum ya dosa. In ya shigo ɓangaren ra'ayin nan ana aka fi samun matsala, saboda akwai ar-ra'ayul mahmudu, akwai ar-ra'ayul mazmumu. Bambancin su shine kullu ma buniya alal ilmi wal adali wat taqwa. Duk abin da kafin ka faɗe shi sai da kana da ilimi, kafin ka faɗe shi sai kana da tsoron Allah, kafin ka faɗe shi sai kana da adalci. Ba za ka ja aya ka ɗora ma wani dan baka son sa ba, saboda ta yi magana azaba ka ce da wani ake, kai baka ciki. Kuma a ɗauko wata aya ta yi magana rahama ka ce da wani ake saboda naka ne. Ba a fassara aya a bisa hasabin ra'ayi. To nan ne zaka ga ittijahat kuma. Cikin tafsirin da kake karanta akwai al-ittijahul aqdi, akwai al-ittija al-mazhabi, akwai al-ijtiha, akwai al-lughawi, akwai al-balagi. Wani zaka ga inda yafi ba da ƙarfi ɓangaren aqida in kana karanta tafsirinsa, al-ittijahul aqdi. Shi ma aqadin sai ka duba malamin waye. Idan ash'ari ne zaka samu ash'ariyanci a cikin tafsirinsa. Idan maturidi ne zaka samu wannan. Idan kullabi ne zaka samu. Idan shi'i ne zaka, in sufi ne zaka samu. Sai a ta yin tafsirin ma baka gane, kafi gane aya fiye da tafsirin. Tafsirin an shiga wani lungu, wani lungu, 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 a tabin wasu lunguna ba fitila a cikin lunguna. A kukkuɗa wasu gurare da kai kanka ƙara ka dawo kan ayar ka haƙura da tafsirin. Saboda an yi lungu da yawa. To wannan shine, Allah samu dace.